Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bayyana tara sama da naira biliyan 20 a zagayowar ranar haihuwarta, inda ta ce za ta yi amfani da su wajen kammala aikin ɗakin karatu na ƙasa da ke Abuja. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya yi wa majalisar zartarwar jihar garambawul tare da naɗa kwamishinoni biyu. Kwamitin kula da harkokin kuɗi na babban birnin wato na babban bankin ƙasa na CBN ya rage kuɗin ruwa zuwa kashi 27. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata, 1 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Sanata Oluremi Tinubu, ta tara sama da naira biliyan 20 domin aikin ɗakin karatu na ƙasa da ke Abuja. A farkon wannan watan ne uwar gidan shugaban ta kira ga masu hannu da shuni da su mayar da kyautukanta na zagayowar ranar haihuwarta zuwa gudanar da wato zuwa gudunmawar da za a yi domin ganin an kammala aikin ɗakin karatu na ƙasa. A ranar Lahadin da ta gabata ne uwar gidan shugaban ta cika shekaru 65 a duniya, inda a wani saƙon bidiyo da ta wallafa ta bayyana cewa za ta sadaukar da ranar ga Allah da kuma wani abu da ta bayyana na kusa da zuciyarta maimakon gudanar da wani gagarumin biki. A cewarta, ma'aikatar ilimi ta tarayya ce ke kula da ɗakin karatu a ƙarƙashinta. Ta ƙara da cewa kammala ginin ɗakin karatun na ƙasa zai zama wata babbar kyauta a gare ta. Da take yi wa manema labarai ƙarin haske a fadar shugaban ƙasa, Remi ta ce ita ma mamba ce a kwamitin majalisar dattawa kan harkokin ilimi a lokacin da take majalisar, inda ta ce ma'aikatar ilimi ba ta iya gina ɗakin karatu na ƙasa ba. Ta ƙara da cewa ba za ta ji daɗin yadda har yanzu ba a kammala aikin wato ɗakin karatun ba da aka fara tun a zamanin tsohuwar gwamnatin Shehu Shagari. Ta ce ya zuwa yanzu 'yan Najeriya sun ba ta gudunmawar sama da naira biliyan 20, sannan sauran na ci gaba da shigowa. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya yi wa majalisar zartarwar jihar garambawul tare da ƙara wasu kwamishinoni biyu da kuma mai bayar da shawara na musamman guda. Kwamishinonin sun haɗa da Simon Ogochukwu, wanda yanzu ya karɓi muƙamin kwamishinan kasuwanci, sai Ochimela Ozoje a matsayin kwamishinan gidaje, da Christian a matsayin mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin noma. Da yake jawabi yayin rantsar da su a gidan gwamnatin jihar a yau Talata, Otti, wanda ya bayyana gyare-gyaren a majalisar, ya ce tsohon kwamishinan ciniki da kasuwanci Kingsley Nwota yanzu ya koma kwamishinan ƙwadago da samar da ayyukan yi. Sannan gwamnan ya kuma bayyana cewa an raba ma'aikatar filaye da gidaje zuwa gida biyu domin inganta aikinta, inda ya ce Chaka Chukwumeje na wato shine kwamishinan na filaye. Otti ya bayyana naɗin a matsayin wani ɓangare na dabarun gwamnatinsa na samar da sabbin dabaru lokaci zuwa lokaci don inganta da faɗaɗa ayyukan gwamnatinsa. Kazalika ya yi amfani da damar wajen bayyana wasu nasarori da gwamnatinsa ta samu a cikin watanni 28 da suka gabata, waɗanda suka haɗa da inganta ababen more rayuwa, hanyoyi, tsaro, ilimi da kuma kiwon lafiya. Sannan ya taya waɗanda aka naɗa murna tare da jaddada musu manufofin gwamnatinsa na rashin cin hanci da rashawa, da kuma gargaɗin cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen hukunta wanda aka kama da laifi. Otti ya jaddada buƙatar sabbin jami'an da su gaggauta aiwatar da ayyukansu, yana mai jaddada cewa naɗin ya fara aiki ne nan take.
An yi kira ga malamai da su dinga jin tsoron Allah a dukkan inda suke. Kiran ya fito ne daga bakin shugaban makarantar Nana Khadija Islamiyya, Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Bako MFR, a gurin bikin Maulidin da makarantar ta shirya. Umma Salma Murtala Muhammad na ɗauke da rahoton.
An yi kira ga iyaye da shugabanni da su ji tsoron Allah a dukkan lamuran da suke yi na rayuwarsu. Kiran ya fito ne daga bakin Malama Fatima Nabulisi Bako MFR, shugaban gamayyar makarantun Nana Khadija Islamiyya, yayin taron maulidin da makarantar ta shirya a bana. Malama ta Sallah ta kuma yi kira ga malamai da su dinga faɗar gaskiya tare da tsoron Allah, masu mulki kuma su yi mulki da gaskiya da adalci, masu kuɗi kuma su ji tsoron Allah.
Mu tsaya ranar da za mu tsaya gaban Allah, ranar da ake cewa yawma wani fa'ul mal wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, ranar da dukiya da yaya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo da Allah da zuciya take tsoronsa, ta yi gaskiya, ta kiyaye a cikin kowane abu, tun da kan mulkinka, tun da kan mu'amalarka, tun da kan tarbiyyarka, haka zamantakewa ki ta aure. Inda yanzu sai ma da mata muke ciki. Waɗannan ranaku za a zo Allah zai tambaya ga da me kai a ciki. Hakika muna tsoron tuna mana wannan rana, ina tunatarwa da sanya ta a ranmu da mu sani cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai zai ɗin zaƙin mutuwa. Kuma da Allah zai bar wani, walau kanat duniya ta dumul wahid da kana rasulullahi hayyan wa waqiyan, da so ko fifita ko ɗaura ko daraja za ta bar wani, da an bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? So haka idan muka tunanin da wannan, ina so kowa ya gyara aikinsa, musamman cikin wannan gari namu na Kano. Mu duba da kyau, mu dinga tausayi. Malamai, ku tsaya ku faɗi gaskiya da tsoron Allah. Masu mulki, ku yi mulki da adalci. Masu kuɗi, ku fidda haƙƙin Allah. Hakika jama'a na cikin wani hali. Ina kira da shugabanni masu kuɗi, ku yi duba, ku tausaya, ka duba hagu da dama ga wani irin hali al'umma suke ciki, ka kuma wani ƙoƙari za ka yi. Baka suka ɗauke mutane duka cikin halin da suke ciki, amma idan kai duba za ka yi hagu ka dama ka za ka yi gyara.
Malama ta Sallah ta ce mutane suna cikin wani hali, don haka ta buƙaci jama'a da su bayar da gudunmawarsu wajen tallafawa makusantansu. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci maulidin sun bayyana jin daɗinsa a kai.
Eh to, alhamdulillah, mu ai duk wanda yake mu'amala da mu ya san tafiya ce mata ne zalla mu. Mu ba mu haɗa al'amuran mu da maza, magana ta gaskiya. Saboda mata su abin su su kaɗai, mata an fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali, an fi sakewa. Kuma alhamdulillahi mun wa Allah godiya, shugaban mu jajirtacciya ce. Domin dama me ake nema a ce a sa maza a ciki? Jajircewa. To mu tamu wani namijin ma bai kai jajircewa ta ba. Ka gani yaushe za mu nemi maza? Wani abun ma aka nemi mazan ɓata maka lamarin za a yi. Amma alhamdulillah Allah ya ba mu jajirtacciyar shugaba, tsayayya, mai gaskiya, mai amana, kuma mu ma ta ɗora mu akan ƙadamin da take.
Muna farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana ta maulidin fiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu muna godiya ga malamanmu, malama ta Sallah Nabulisi Bako. Ba abin da za mu ce mata sai godiya. Wannan maulidi shine karo na shekara 40. Tun muna haka muka taso da ita, mu muka fara buɗe makarantar nan. Yanzu gashi nan mun taso, ga yara nan har sun taso, su ma sun zama malamai a cikin makarantar nan. Ba abin da za mu ce sai godiya. Matsayin shekara 40 ba fashi, duk shekara ana yin maulidin nan.
Tun muna yan ƙanana ƙanana ake ta yin maulidi, ake ta yin maulidi, muke ta yin shekara 40 kenan tana maulidi wannan shugaba tamu. Kullum kuma muna goya mata baya, muna so mun koyar da 'ya'yanmu. Idan yaro ice zai yi maulidi, ka taimaka masa, ka tallafa masa. Idan ba shi da kuɗi, ka siyo ɗan lemo ne, ya alawa ce, ɗan biskin ne, ka ba shi, sai gayyato yara 'yan uwansa su yi maulidi.
Mu sani duk hidimar da za mu yi a maulidi mun yi ta ne don annabi, kuma annabin muka nufa. Don haka a koda yaushe zan iya jawo hankulayen 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da mu dage, mu ƙara, mu cije, mu dage akan ƙaunar manzon Allah, mu fito ƙwanmu da kwarkwata, mu nuna mu masoyan manzon Allah ne. Maulidi tun muna ƙananu muka fara har zuwa girman mu, har 'ya'yan mu, har jikokin mu.
An gudanar da bikin maulidin ne a ranar Lahadi a ɗakin taro na masallacin Shehu Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a Kano. Mutanen da suka haɗar da matan aure, 'yan mata da tsofaffi da yawa ne suka halarta. A yayin maulidin an yi karatun Alƙur'ani da karatun tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في
Daga gare shi wannan ne wato ana samun wato ƙanshin miski iya ketowa daga gare shi da ambar. Ma'ana in ya wuce ta guri Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya wuce cikin jama'a sai a dinga jin tun yana ƙarami ana jin wannan ƙanshin daga jikinsa.
Masu zimbe, ku daina sauraron baikin habibina, ku daina sauraron baikin habibina. Allahu sarki bai jin roƙon kowa, ka girmama mana na Khadija nana, ka girmama mana na Khadija nana.
Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. An buƙaci iyaye da su koyar da 'ya'yansu soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaban makarantar Raudatun Nurul Huda Littafizul Qur'an wa Dalailul Khairat ne ya bayyana hakan a yayin bikin Maulidi da makarantar ta gudanar. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarashin rahoton.
An yi kira ga iyaye da su ci gaba da kasancewa wajen ɗora 'ya'yansu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa. Shugaban makarantar Raudatun Nurul Huda Littafizul Qur'an wadda La'ilul Khairat Kurna Asabe, Gwani Muhammad Sa'adanu Sani Umar Ɗan Ringim ne ya yi kira a wajen bikin maulidin da makarantar ta shirya a bana. Ya ce dole ne a koya wa 'ya'ya san Annabi da 'ya'yansa da kuma koyar da su karatun Alƙur'ani.
Wannan gidan TV Matashiya, mu wannan makaranta a gare ni ba abin da zan ce da su sai dai na ma rasa bakin godiya, sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya cika dukkan buruka, ya cika dukkan buƙata, duk wata ɗaukaka da wani gidan TV zai da rediyo Allah ya ba ku koka da wannan, sannan Allah ya cika burukan ku baki ɗaya. Ina munna da wannan rana da Allah ya ƙara maimaita mana ta wannan maulidi na wannan unguwa mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa addibu auladakum ala salatati kisalin hubbu nabiyikum wa hubbu ahlil baiti wa qira'atil qur'an. Kaga an yi wa kowanne hanzari kada mahaifi ya bari su je lahira da shi da ɗansa ya zama tsinene ne ya za don sai an yi wannan tuhumar. Annabi ya faɗa mana a so shi, dole abin da duk abin da ka haifa ka koya masa sansa, ka nuna masa san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka nuna masa san 'ya'yan gidansa, ka nuna masa karatun Alƙur'ani.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci maulidin sun bayyana farin cikinsu a kai.
Tabbas ina nuna farin ciki sosai ga 'yan uwa da wanda muka zo daga nesa, ina nuna farin ciki gaskiya sosai. Ubangiji Allah ya ba mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani zaka ga in maulidi ya zo ba shi da kuɗi ya koma gefe ko wani abu kamar haka. A'a, in ba ka da kuɗin da za ka yi to ka zo ka yi aiki da ƙarfinka. Akwai ayyuka da ake na haɗa mambari, haƙe-haƙe da sauran abubuwa. Shi Allah ya gani kuma zai karɓa.
Da masoya mu mai da hankali sosai, mu mai da hankali, saboda ba wani wanda ya kamata a yi wa abun nan a nuna mai farin ciki da komai dai da ya kamata, saboda dan shi aka yi mu kuma saboda shi muke rayuwa, dan shi ya roƙa mana duk wata alfarma a gurin Ubangijinmu mahalicci.
Barka da wannan rana mai tarin albarka. Allah Ubangiji ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Mamatan mu wa'inda suka rasu, Allah Ubangiji ya ji kansu.
Ina farin ciki da wannan rana, Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu waɗanda suka mutu. Mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan, Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muna farin ciki da wannan rana ta Maulidin Raudatun Nabi. Allah ya maimaita mana, ya ƙara mana ƙauna da kusanci da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya wannan rana da Allah ya nuna mana, farin cikin da na nuna ba zai misaltu ba ne wallahi, ina cikin farin ciki.
A yayin maulidin manya masu yabon Annabi da dama ne suka halarta. Haka kuma an yi karatun Alkur'ani mai girma da sauran littattafai na addinin Musulunci. An yi bikin maulidin ne a makarantar da ke unguwar Kurna a Kano ranar Lahadi zuwa wayewar yau Litinin. Mutane da dama maza da mata ne suka halarta.
Mai maɗaukakin takalmi take bisa kake yi.
Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
A nan kuma kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Ƙasa CBN ya rage kuɗin ruwa zuwa kashi 27.00 a karon farko a shekarar 2025. Gwamnan Babban Bankin Ƙasa na CBN Olayemi Cardoso ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai a yau Talata, bayan kammala taron MPC karo na 302 a Abuja. Kwamitin ya yanke shawarar kamar haka: Ɗaya da wato ɗaya cikin baka na rage yawan manufofin kuɗi da kashi 50 zuwa kashi 27 a cikin ɗari. Raguwar kashi 50 ɗin na zuwa ne bayan dakatarwar sau uku a jere. Cardoso ya bayyana cewa an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki da aka samu a ƙasar. Ku tara da mu a labaranmu na dare domin jin ƙarashen labaran. Duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad tare na karanto nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran.